الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، masu girma iyayen mahaddatan Alƙur'ani mai girma da kuka taho don shaidawa na haddan Alƙur'ani na 'ya'yanku, manyan baƙi da suke wannan wuri, tun daga babban sakatare janar da ya sauka yanzu, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, zuwa shugaban ƙungiya ta ƙaramar hukumar Zaria ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna, kuma Modibon Zazzau, gashi zaune kusa da Modibon Lau. Modibon Lau shine Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ga kuma Modibon Zazzau, ga shugaban majalisar malamai ta nan jiha kuma darakta na ɗauri da wallafa, shugaban wannan makaranta Malam Talha, da sauran manya-manyan baƙi, wakilin mai martaba, kowa da irin matsayinsa, Alaramma Nasiru Gwandu da sauran al'ummar mu baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan taro mai albarka. Ina addu'a wayannan matasa ma'addata, Allah ya musu albarka. Maluman su da suka karantar da su, Allah ya musu albarka. Iyaye, Allah ya sa a ci moriyar wannan hadda na Alƙur'ani tun a nan duniya, in an koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ‘ya'yan su zamanto sanadiyyar ceto da ɗaukaka daraja na iyaye a gaban Allah ran tashin kiyama. Babu abin da ya kai karatu ko cikin bayin Allah da Allah ya tashi maganan masu tsoron Allah a cikin bayinsa, sai ce innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Abin sani kawai, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Cikin bayin Allah wayanda suke tsoronsa, za a ce wani mai tsoron Allah ne, to ai su ne malamai. Yaya ake samu a samu mai tsoron Allah? Ina ake samun waliyin Allah mai son Allah? Imam Shafi'i yana cewa in lam yakun al ulama awliya awliya lillah fala a'rifu lillahi waliya. In dai ba malamai su ne waliyai na Allah ba, to ban san wane ne masoyin Allah a bayan ƙasa ba. Malamai su ne. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa wato buƙata ta ilimi a wurin ɗan adam ya fi buƙata ta abinci. Abinci za ka ci sau ɗaya ko sau biyu a rana, kana girma kana rage cin abinci. In bana daraktan agaji, yana girma yana ƙara cin abinci na ƙasa. Namiji a gaishe ka. Amma in ba haka ba, cin abinci sau biyu ya ma ishe ka. To amma buƙatar ɗan adam ga ilimi ya fi buƙatar sa ga abinci, saboda ilimi na raya ruhi har ka koma zuwa ga Allah, ilimin zai maka amfani. Shi yasa ake so a raya ruhi na al'umma su san Allah, za su iya haƙuri da yunwa da talauci in suka san Allah. Kuma rai babban abin da yake buƙata yawaita ambaton Allah.
Shi yasa Qur'ani ya ce ala bi zikrillahi tatma'innu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Yanzu za ku zama kuna jin yunwa, kuna da bukatan abinci, kuna da bukatan kuɗi, amma saboda ƙaunanku da Allah, idan an muku nasiha an ce ga abin da Allah yake so, sai ku haƙura da abincin ku yi abin da Allah yake so. An yi wani wa'azi ga Malam Kabiru Gombe, an yi kira a kawo tallafi da taimako. Wani bawan Allah ya rasa aljihunsa, bai da kuɗin da zai bayar don taimako, saboda zuciyarsa ya nutsu da in yi wannan taimakon zai samu lada a wurin Allah. Ya fito asibiti, an ba shi magani ya sha, ya saya, sai ya ɗauki maganin ya kawo, ya ce a je a sai da maganin a sanya kuɗin fi sabilillah. Ana sanyi, ana ɗari, wani ya so rigar sanyi, aka ce a kawo fi sabilillah, bai da kuɗi, ya ce rigar sanyi, ya ce ya bayar saboda Allah. Domin mace da gold, ta cire gold tana ƙauna, ta bayar saboda Allah. Saboda haka babu abin da zai taimaki ɗan adam kamar a rayar zuciyarsa, a haɗa shi da Allah, ya dogara ga Allah. Ya san in ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Domin da Allah ya tashi siffanta ‘yan wuta, kafirai, sai ce su kafirai ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Saboda haka in ka ce kai ta yunwa kawai kake ji, musamman ma yanzu lokacin siyasa, ko wani in yunwa ya kama shi, talauci ya kama shi, sai ya ce wallahi shi haramun din ma yake nema bai same ta ba, ko ya ce ina ma duniyan kowa ya mutu saboda kawai shi yunwa, talauci. Irin wayannan ne in lokacin siyasa ya zo ba su da manufa, ba san Allah ba. Wani ma ya ɗauko ganye ya sa a kansa ya ce shi na sayarwa ne, bai san kimarsa ba, bai san darajarsa ba. Malamai, ku yi ƙoƙari ku raya zukatan al'umma su san Allah. Ba abin da zai kuma raya zukata kamar zuwa makaranta a yi karatu. Allah ka ba mu ikon ci gaba da karantarwa da ƙara gane matsayin Allah. In muka yarda da Allah, muka dogara ga Allah, muka koma zuwa ga Allah, Allah ya ishe mu. Ba zan tsawaita ba, amma akwai abin da na gani a wannan makaranta. Makarantar ya ban sha'awa, amma akwai abu ɗaya da nake ganin hankalin al'ummar mu bai kai zuwa gare shi ba. Da malaman makarantar, da shugabannin makaranta, da mawadata, duk hankalin mu bai kai zuwa gare shi ba. Ku lura da zafi da muke ciki, kowa na bibita, an sa fanka. Yau da a ce an ƙawata wannan makaranta da itatuwa sun tashi sun yi inuwa lim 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 lim, da an samu sauƙi, ba wanda ke ɗaukan fifita ya fifita. Wayannan itatuwan sai su ba mu sanyi cikin sauƙi. Climate change, ko mun yi ko mun so, sai ilimin mu ya koma zuwa ga haka, don musulunci ya nuna mana. Hadisin Annabi yana nunawa da za a yi kusan tashin kiyama, ana gudun fanfalaki, wanda zai iya samun dama ya samu itace guda ya shuka kafin ya je gudun fanfalaki ya aikata. Ana gwada maka ba mai yiwuwa ba ne, amma don muhimmancin itace aka ce ka shuka shuka. Wallahi na san da itatuwan sun cika wannan wuri, da za ku so a ci gaba da wannan karatu kuna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Kuma wani abu ne wanda za mu iya. Malam Dala, ina roƙo ka bani dama in shuke itace gaba ɗaya a cikin wannan makaranta. Komai tsadan itace ina so a shuke, ko zai ci miliyan 100 ne zan ɗauka. Don in samu lada, don mu samu lada. Wata rana a shigo ya zama duk ana zaune cikin walwala. Kun sa abin da ke faruwa?
Duk lokacin da ka yi numfashi kana cikin tashin hankali, idan ka ja, kana jan ainihin wato abin da ake cewa oxygen, shi ke shiga. In ka fitar, kana fitar abin da ake cewa carbon dioxide. Shi itace kuma yana son carbon dioxide, sai ya ja. Shi kuma abin da ke fitar maka zai baka oxygen mai kyau, sai ka rayu rayuwa mai kyau. Me ya kawo rikici da tashin hankali da konewar kogi da ainihin flood da ake samu, kankara na narkewa a Antarctica, ana overflowing na teku? Me yasa River Benue ya kone? Me yasa River Niger ya kone? Saboda rashin shuka itatuwa. Duk inda itatuwa suka yi yawa, Allah ya alƙawarin irin wannan wurin za su samu yawan ruwan sama. Zaka ga ba a rikici, masu kiwo za su samu wurin kiwo. A sai shuka itatuwa yana cikin abubuwa masu muhimmanci. Shi ya sa ma manzon Allah yana cewa daga cikin abubuwa da zai zama to sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, wanda manzon Allah ya ce idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. In dan adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai guda uku. Daga ciki akwai sadaka mai gudana, makaranta, dasa itatuwa, tona ruwa da abin da ya kama da haka. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko a samu ilimi da ake amfana da shi, ko kuma yaro na ƙwarai yana addu'a ga iyayensa, yana musu addu'a. Irin wannan ba shamaki tsakani. Ina addu'a Allah ya ba mu ikon kulawa da shuke-shuken itatuwa a environment ɗinmu, zai inganta rayuwarmu, zai taimaka. Kuma na ga kana neman taimako don zuwa a yi da'awa. A cikin ka ambaci akwai mashina, ya kamata in baka mashin guda don a samu abin hawa a je da'awa. Za a gaya mana nawa ne kudinsa, sai a je a so don a ba makaranta. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya albarka wa wannan makaranta, Allah shi jagora, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Mu ma gobe za mu yaya ɗalibanmu da suke haddan Qur'ani a shekara ɗaya a gida, wato gidanmu da ke Kaduna. Akwai makaranta, muna da center na haddan Qur'ani a cikin shekara guda ga wanda zai iya, sentoci kusan guda tara a Najeriya. Shekara 4 da suka wuce aka fara, yanzu mun samu ma'addata sama da 2,000 sun haddace Alƙur'ani ƙarƙashin wannan center. Za ka gobe za mu yaye waɗansu ɗalibai kusan 150 ko da 60 wanda su ma sun yi irin wannan hadda na Alƙur'ani. Za mu yi program ɗin a Yar Aduwa Center da ke Kaduna. Ina fata wanda suka samu dama su sharrafa mu, a yi addu'a, a yi fatan alkhairi ga irin wannan taro. Kuma irin wannan shi ke kawo ƙasa zaman lafiya. Yaya za a ce mutum ya haddan Qur'ani ya zama ɗan ta'adda? Zai yiwu?
Zai yiwu ba.
Zai zama ɗan kidnapper, ya yi kidnapping?
Mustahil.
Zai zama to wanda yake ɗan shaye-shayen ƙwayoyi? Ba zai yiwu ba. Mu tattali 'ya'yanmu don haddan Alƙur'ani don mu samu 'ya'ya nagari, al'umma nagari. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.